Malamanmu na Najeriya suna da ban tausayi. Abinda abban tausansu, suna magana cikin waɗanda ba su yi karatun addini ba, ba su iya gane hukuncin addini saboda ba su san shi ba, musamman mabiya. Ni abin da na karanta ga addini na Musulunci, adalci, kuma kowace gaskiya naka na, kuma koi ƙarya ba naka ba ne. Mu shi a addinin mu na Musulunci. To Farfesa Makari ya taɓa maganar ga ya ce ai haddace ƙur'ani ba dole bana, an kai mai kwa kama a haɗe saboda ya yi magana cikin jahilai, domin an ce a tausaya ma malami cikin jahilai. To kuma wallahi malaman Najeriya abin tausayi ne, saboda mafi yawa abin da malami ya karanto shi zai magana a ɓaci uba ne. Bai za abin tausayi ba, amma ai ƙa'ida masu ɓaci ne su abin tausayi. To dole mu yi gyara. Kun ga wannan abu da an ka azo yanzu, duk ƙananan yara wai za a kai su makarantar tahfizi, wai zai kai ɗaya ne makarantar harda, amma yaron kaka kamance ko tsarki bai iya ba, in yayi bori ma bai kama ba, wani ya tuƙi mai wankewa, wani bolon kwanci ya kai, wani ko sallah bai yi. Tun daga Bakara har Nasi, wala babu inda Allah ya ɗora ma yaro su ya haddace Qur'ani dole. Abinda Allah ya ce faqara umma ta yassara min Qur'ani. Mafi yawan sahabbai ba su haddace Qur'ani. Ana cewa sahabi ya kai 100,000 da 20,000 da 4,000. To amma saboda Allah, kana iya ba mu cikin 100,000 10,000 da sun haddace Qur'ani don Allah? Ga abin da a dole, wannan ba dole ba ne, yana daga cikin mustahabi, ana so ka haddace Qur'ani, amma ba a ce wurin haddace Qur'ani ba ka yadda wajabcin ka. Ga yarinya makaranta, wallahi haila, hukuncin haila ba ta iya ba, jinin biki ba ta iya ba, wankan janaba ba ta iya ba, mu'amala ta da miji ba ta iya ba, amma an ɗauki hankalinta wurin har da saboda nan addariya, ai ɗiyata ta haddace Qur'ani, ai ɗiyata ta haba malam. Mu dole mu zo mu gaya muku menene gaskiyar karatu, ko da ku za ku ɓaci uwayen mu kuma mana ƙadi kamar wanda suka yi. Ba Allah yana nan ba, amma ba dole ba ne. Kuma Makarfi ya faɗi wannan magana, an kai kama a haɗe shi. Abinda Allah ya ce faqara ma tayassara min alqur'ani, duk da ayat ta sauka akan nafilar dare, amma dai malamai sun azata akan ma karatun Qur'ani. Haka zikiri, in ka ɗauki wanda a dole, to saura mun yi bayani, saboda wani bai san bayanin baya ba, wanga ya jiya an riga an yi bayanin baya. Haka nan saurare, duk abin da Allah ka so yana yadda ana son ka saurara. To cikin abin da Allah ka so yana yadda, akwai wanda ba dole na ba sai ka saurara, amma ana son ka saurara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wal makaruh, abin da an makaruhi shi ko cikin shi, akasuhu, sunkunan mustahabbi, matan kishiyar shi, shi ba a so ba. Wa huwa istima'u, shine sauraron kullama yukrahu, duk abin da aka kyama, wa ma wala yu'aqibu alaihi, amma ba a yi ma azaba kai. Wata Musulunci na da wani adalci. Akwai abin da in ka ji shi ba a son ka ji shi, an kyamaci ka ji shi, an tsalgi ka ji shi, amma kuma in ka jiya kuma ba a yi ma azaba. Ga gane ko? Saboda adalcin shari'a. Akwai malaman daga cewa wai abin da an makaruhi, wai abin da in ka yi shi ba a baka zunubi, in baka yi shi ba ba a yi ma azaba. A in ka yi shi ba ka da lada, in baka yi shi ba ka da zunubi. Har suna ta misali ta banuna amanuna, ta banuna amanuna. Kun gano da suka magana taba? Wannan ba gaskiya ba ne. Shi makaruhi, in baka yi shi ba, kan nisantai, Kana samun lada. Amma idan ka yi shi ba a baka zunubi. Ka ga ya so a wancan magana ta ɗazu. Wal mubahu zahirun, wanda an mubahi shi ko bayyane yake. Wa amma nazarul wajib, amma dubi wanda a wajabci, fa nazar dubi fi mushaf, cikin Qur'ani, wa kutubul ilmi, da littafan ilimi, inda ta'ayini ta'allumul wajib minha, inda addole ka nemi ilimi wannan dole, to dubin wannan wurin wajibi na gare ka ka dubai, domin mi ka ɗauke wajabcinka. Kaga dole cila ka iya Fatiha, ka iya abin da za ka sallah da shi. Haka littattafan da za ka karatu waɗanda a dole, akwai littattafan da ba watan duk abin da ya ƙwari wasu malaman ƙasar nan tamu, sai an ka ɗauke hankalinsu zuwa ga littattafai na Larabci masu hidima harshe, amma ba suna hidimar hukunci ba, ba suna hidimar ibada ba. Sai ga mutum duk fanni ya haɗa, duba balaga, su Balagatul Wadiha duk yayi, wurin abin da ya shafi lugatu, tun daga zuhudu ɗan ɗaya, ɗan biyu, zuhudu ɗan goma, su Alburda, su Ashirina, su Ashariya, su Turiya, ya kai shu'ara aljahiliya, duk wasu waƙoƙi da Imru'ul Qais yayi ko Nabiga ko Amta ko Hansa, duk yana iya sarrafa su da kai. In ka zo wurin nahau bai da kyau, Alfiyatu ibn Malik duk yayi, duk yana iya sarrafa su. Amma wallahi in yana sallah sai ka tausaya ma, wallahi bai iya sallah ba. Da sallah ta yi da ta jahili duk guda ta ƙasa ga a haka. Malami na fa, malami wanda an malami mai biya kai sallah, ya ce mai malam sallah ga da haka sauri ya yawa, ya ce in kana biya ta ka biya maka ka san inda kai. Me yasa ba nan yi karatu? To wannan illa tana cikin ƙasar ga kuma ƙoba kaga mutum farfesa ne, daktora ne, amma wallahi in kana mu'amala da shi sai ka ce wayo kai Allah, saboda mukarimul akhlaqi ko guda bai karanta ba, ko ya karanta da son rai. To wannan matsaloli suna cikin abin da ka sa ko mu yi gaba sai mu yi baya. Wannan dubi idza ta'ayyana, idan ya zan dole, litamyidil halal min al haram, don ka karanci littafi domin ka gane halal da haram, fil a'yani, cikin ainihi ainaye, allati ya'kula, wanda yaka ci, aw yanfa abina yanfa, aw yunfiquha, ko ya ciyar da ita, aw yastamti'u biha, ko ya ji daɗi da ita, wal amanati, da amanoni, allati yu'addiya, da zai ba da ita, ila arbabiha, ga masu ita, li yumayyiza baina, don ya raba tsakanin ta, wa nawa zalika, don kwanci wannan wajibi na. Don haka idan za ka jingina, za ka mu'amala ta jingina, kasuwancinka na jingina na, to wajibi na ka san babin jingina, kuma ka kalle ka karanta, wajibi na, ko ka tambayo, domin akwai maganganuka akan wannan. In ka riƙi siffa ga malami wanda ya karanto yayi, ko suka ce yayi. Haka nan idan za ka kasuwanci, wajibi na gare ka nemi ilimin kasuwanci, ka bambanta abin da an riba da abin da ba riba ba, da abin da an haram da cinikin da halat, ka bambanta. Haka nan in za ka aure, yanzu duk wanda zai aure, in dai musulmi na, wajibi na ya te makaranta, ya rage girman kai, ya zauna wurin malami ne, ya ɗauko babin fin nikaya a karanta mai, ya san haƙƙin mata ta yi, ya san haƙƙi ne shi kai ne, ya san abin da in bata bashi ba ta cuce shi, in bai bata ba ya cuce ta.
Ɗa wajibi na ka ɗauki baban birrul walidaini. Wata in kana son ka ji sauƙin matsala, in matsala ta zo, yanzu misali zan baka shawara ɗalibi, idan matsalar layya ta zo, matsayinka almajiri kana wa'azi ana tambayar ka, dubi littafin da duk adda babin layya, kowane babi ka karanta. Bukhari yana da babin layya, ka karanta. Muslim yana da babin layya, ka karanta. Izziya tana da babin layya, ka karanta. Risala, Mukhtasar, sai ka bi duk littafan da ka magana kan layya, sai ya zan ka kwari ka tsari akan wannan matsala. Ko an haɗo ma ba a haɗo ma ba daidai ba, sai dai mantuwa da kuskure. Haka yin idi ta zo, bi baban idi. Ina baka shawara, yan azumi ya zo, bi baban in hajji ya zo. Yanzu ka gani in zan na haji ko zan na umra, zan ƙoƙari in ɗauki muktasar ɗina, in yanke bakin babin haji, takaddun in sa su cikin leda an da abina. In ni taimaka zaman banza, zan yi ta nazari, zan yi ta maimaita, zan yi ta ko da ka min tambaya kai ɗaya zan yanke ma hukunci, domin abin ya tsaya kaina. Sannan idan ka gitta ni, wallahi gitta magani, don na san inda karanto don gwada maka. Sai ka dubi bancin mutusa kuma akwai littafan da adda baban hajji, baban hajji, sun ma ka bi su don ka gane inda khilafa take da inda ittifaqi yake. Saboda wanda ya ma khilafa, in kana da ittifaqi sai ka bugai da shi, domin wani ganganci na zai ma, izgilanci na zai maka. Idan matsalar siyasa ta zo, bi matsalar siyasa, ka bi ta, ka bi ta, ka bi ta. Wallahi in ka to kai magana ba ka tsoron duk mai rafkakka, don ba ka rafkai, don ka san inda ka dubo. To wannan zai taimake da san ni ya kamata, ni abe kamata ba. Yanzu kana iya samun littafai masu magana halal da haram. Akwai kitabu alhalal wal haram, akwai kitabun Munhal Sayyal man arada shulwar zilal, shulwar zilal. Za ka ga saɓanin malamai, shin ni a halal, shin ni a haram, shin ni asalin halal, shin ni asalin haram, shin ni a shubha, ni a makaruhi. Asalin halali kasa wa bizara'a wa bisana'ati wa bizara'a. Idan ka duba duk za ga baituttuka daban-daban akan wannan matsala, sai idan ka san matsayin abin da kake yi a ilmance, ba jahilci ba, ba shirmi ba. Wannan zai taimaka ma insha Allah ka samu sauƙin hauragiya idan ana magana akan ahkam. Wa nazaru alharam, shi ko bibi wanda a haram, wanda yake haram na annazaru ila al-ajnabiyati, dubin mace sabba gare ka, kallon mace sabba gare ka, wanda mai ahalar ya gama wan nazaru ila al-ajnabiyyati wa talazzuzu bi kalamiha haramun. Ba'a da 'yan mata da gaurori, ba'a da matar ƙananka da matar wanka, duk haram ne. Haramun ne wargi tsakanin matar wanka da kai da matar ƙananka da kai, haramun ne, ba wargi tsakaninku. Wanda ke wargi da ita mijinta, ba wargi wargin ba sayya tsakaninka da mace haram na. Duk muka wa wai mace to ba shi yadda to ba shi yadda ba halin naka aura ba, halin naka aure ta, haramun na awargi tsakaninka da ita. Har a kai wani ya riƙe wani, har ya kai wani ya buge wani, har budurwa ta riƙe ka ka ba ta shararta, wani duka haram ne. Wayannan mu'amaloli suna da gyara tsakanin mu musulmi. Dubin mace bi shahawatin da shawa mutlaqan saki ba qaidi, wa bi ghairiha da waninta, illa li hajatin, sai inda lalura ta kama. Kun san allalura ta tabihul mahdurat, wani babi na ƙarshen gada usulul fiqh suke da shi, an ka kafe shi, abu ko haram na in ta kama sai ya zan halat. Kama ina kan nazaratul khatib, kama kana son ka auri mace kuma tana cikin matan da halatta ka aura, to ya halatta ka duba, don manzon Allah ya ba da umarni ka je ka dube ta.
Mai allura, ya za a yi likita zai yi wa yarinya allura bai dube ta ba, ko mata wani akwai wani zai yi in ya roƙe ido na yana zai soka. Akwai abin da dole na, akwai mu'amala, akwai shaidannu, akwai alƙali. Alƙali mace ta kai mai shaida, niƙabi bai yi, niƙabi bai don bai santa ba, dole ya santa. Ba ki zuwa kotu da niƙabi saboda ni bai san mai ƙara ba, ya zai yi shari'a da wanda bai sani ba? Namiji na iya sa niƙabi a mace ta ko bai yiwa shiwa ta shigo. To akwai abubuwan da lalurka ne wanda yake shari'a ta ɗauke haramci don wannan lalurar. Shi ne sa ba awa abubuwan ɗiyan kaɗai. Wal mustahab, akwai dubin da mustahabi ne, annazar dubi ina fi kutubil ilmi, cikin littafin ilimi, wa din da addini, allati yazdadu biha ar-rajul imanan wa ilman, wadda da ita malami zai ƙara imani da Allah, zai ƙara ilimi. In kana son Allah ya sa ma tsoro ne, don Allah zan ka karanta babu taqwa fi taqwa. Duba, in kana son kai maganin hasada, karanci babin hasada. Malam Shehu Usmanu Gwandu ya yi littafi Umdatul Bayani, sai ya zo ya yi babi da kishiyar shi, babin cikin hasada, babi cikin maganin hasada, babi cikin girman kai, babi cikin maganin girman kai. To nan in ka karanto za ka ga mai girman kai, za ka ga wanda bai da girman kai. Hikima ta yi don haka za ka duba Allah yana cewa awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, awalam yanzuru fi, kai ga sunan sai ka gaji a cikin Qur'ani, ko ba haka lasa to taba.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فنذر الذين في طغيانهم يعمهون.
Allah yana magana cikin Ƙur'ani da yawa cewa a duba, a duba, a duba, a duba a cikin rayuwa. Wannan yana daga cikin wawanci da dolanci, musamman inda ganganna. A mutumin da ya ce ga wani in wandonka ya keci, shi ɗaya gani, babu wanda ya gani, nasiwa ya yi ma ko suka kai? Eh, nasiwa ya ma. Sai ka ce ɗan shegiya wacce ka so kan. Don Allah, wurin ga akwai hankali ko hauka? Eh, hauka ta. Allah ya kare mu. Mutanenmu duk abin da ya zo mai haɗari wanda Allah ya sanar da mu haɗari na, sai mun ce musu gashi tun ba a faɗa ba, ko in an faɗa da wuri a dawo, sai a yi taɓaci, a sa yara na ta mana ƙazahi, suna ta mana ƙarya, kuma abin da ba haka ba ne. Duk wanda an ka ba ƙur'ani ya dawa bai dawa, ƙazahi na kawai. Mun zo tun da nesa shekaru da yawa muna ce muku abu kaza kaza na, kuma sai Allah ya sa wa'adi. Wallahi duk abin da nace yana kawo mana illa, wallahi sai ya kawo, wallahi sai ya kawo illa. Tun kowa bai sani ba muna tafiya har ya kai kowa ya sani. To akwai matsala ga mutunan da ya ɗauki masoyi ne maƙiyi ne, dole ƙwaƙwalwar shi na da matsala. Domin haɗari na ka ɗauki maƙiyinka masoyinka, ka ɗauki masoyinka maƙiyinka. Wannan musiba Allah shi muna sauƙinta. Mun zo mun ce ga abubuwa ba su da kyau a gyara. An turo yara wanda kowane yaro in ka duba kana ganin ba wai yana kariya addini ba ne, akwai abin da ya sa dole sai dai ka canza, akwai abin da ya sa yake yin wannan. Duba, Yanzu wanda a cikin gidan ƙungiya, ya za a yi bai kare ƙungiya ba? In ya ce ga laihinta ba a kora ta eh? Wannan shi ne illa. Yana da kyau idan kana cikin gidan ƙungiya kashi hana ma faɗin gaskiya, kai ya sa kawa kowa ƙarya ko ƙadahi. Ya kamata kwaɗe gaskiya, ƙila Allah ya taimaka ma ya baka naka gida na kanka, ka bar na ƙungiyar ka huta. Domin in mutum ya bi gaskiya saboda Allah, Allah zai taimake shi. Amma in mutum ya bar gaskiya don wani, shi ko Allah zai zarabce shi. Domin zo mun ce ga kurakure, ga kurakure a gyara. An sa yara yanzu akwai yaron da ya busa lasifika ya ce wai an sami mari. Duba ka ji ga magana, wai an ɗarme ni da mari. Kuma wallahi ran da nake duniya yan sanda ba su taɓa tsare ni ba, don bai lahin da za a tsare ni ba, ban taɓa ba. Caji ofis babu wanda taɓa tsare ni caji ofis. Sannan makaranta da ni zama makaranta, wallahi ni ba a taɓa samun mari ba. Kai dai mun zama da kai. Amma an ka iya sa yawo ya yi ƙarya wai don ya birge a bashi matsayi. Ran da nake ban taɓa laifin da an ka sami mari ba. Shin don Allah yanzu wanga addini na ko cin mutunci? Wanda shi kuma ya ce wai ina ba ubana ya min baki, uwata ta min baki. Kuma wanda duk an zaune tare da ni ya san ubana ya sami albarka, uwata ta sami albarka, kuma cikin muke kuma lahiya lau mun karabu. Duk wanda ke rayuwa da ni ya san da haka. Kuma shi a dalili duk wanda mutum ya wuta bai cin min, sai dai shi hankuri, saboda an gama da uwa lahiya, an gama da uba lahiya. In zai yi ƙara ta yi ce ya kawo inda uwa ta yi baki ko ubana bai iya kawowa. Wai kawai duk wanda musiba fa na ce ƙungiyar izala galahi a gyara shi dai Allah yi. Amma su suna iya wa ce ɗan ɗariƙa ya laifi, kuma su cewa suna cewa galahin ƴan ɗariƙa, galahin suwa ne. Amma wasu da ka ce galahin ƙungiya, musamman ma ka ce Malam Sani ya yi lahi inna ai kai ka haɗi yaki. Ka ce shugaba na ƙasa ya lahi, ai tashi hankali ya taho. Ka ce shugaban jiha ya lahi, wallahi bala'i ya taho gare su. Amma su ala ba su aikin da annabi ya ce kullu bin adama khata'un wa khairu khata'ina tawwabun, babu rasul wannan hadisi. Ala dole su inda ka ce ƙungiya ta lahi, to kai a shege, kai a dan shege. Kowa zai iya ma ƙadahi, kowa zai iya ma ƙarya. To ni ina ba ku shawara da uwayen kuma kun ka kyautata ma. Ni ga magana zan faɗi, kuma Allah ya sani ban yi ƙazafi ba. In mutum ya ce na mai ƙazafi ya ƙara ta. Wallahi mafi yawa waɗanda a gehen malam, waɗanda duk adda sanin ciwon kansu sun bar wurin. In ka duba duk wanda a gehe ne yanzu, daga mai bakin uwa sai mai bakin uba, wallahi sai wanda an maciyi amana, wallahi su sun kai yawa, ban ce duka ba. Kuma in ba dan bai da kyau ba sai in liso sunanku in waɗi ga inda uwarka ta yi ma baki, ga inda ubanka yi ma baki, amma ni ka faɗa. To irin waɗanda mutane ya za su bi a gyara? Ni biyo garkan malam, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, garka ta ni biyo. Kowane bai shugaban majalisar malamai na zaune garka ta malam Amadu Madu, Allah shi mai rahama. Ɗane ya yi tsaye bakin titi, duk wanda ya biyo sai ya ji maganar nan. Yana cewa malam wane maci amana na, malam wane azzalumi na. Shugaban majalisar malamai na zaune bai ce ƙala ba, sai ni tare yaron, ni ce kai waga ɗabi'a da kamar ɗabi'a banza, muna son ƙungiyar izala Allah ya kawo sauƙi musiba ga a game. Sai ce wallahi tallahi waɗanda azzaluman malamai da a gehen ubana ba su barin a gani. Dan wallahi ɗan malam na ciki ne. Ya ce waɗanda azzaluman malamai da a gehen ubana wallahi ba su barin a izala ta gani. Ni ce ni za ya kai ce wallahi 500,000 an ka kawo, malam bai nan. Sai sun ka shiga hannun malamin, sai malamin ya kai 200,000 wurin matan malam, sai ya wuce da 300,000 ko ce ga can Ya wuce musa mashin, azzalumin banza. Allah shi isan mu na gare ka. Dan gidan malam ne iske yana wannan garkan malam. Idan kadari na shi wanda an kai gaba ya kwanta dama, amma shi yaro ai yana nan, bai rasu ba, shi yana nan. Sannan malamin da an kawa wadda yana nan, bai rasu ba. To mun zo muna magana a yi gyara, mun san abin da ba mu sani ba. Kun zo ku ne muna ƙadahi, ku ne muna ƙarya, kuna cin zarafin mu babu ji babu la. Ai inda ɗiya kuke ba kuna kariyar wani abu, inda abin kariya sai a ce to Malam Yunusa ya ce kaza, a bincika a gani. To in an ka bincika an ka gane gaskiya na, sai a dawo a yi shu, sai ƙazahi, sai ƙarya. To alhamdulillah, Allah ya sa Jega na rayu cikin garinmu, kuma an san waɗannan rayu. Baka cewa ana zargina da buɗan mata, baka cewa ana zargina da luwaɗi, baka cewa ana zargina da ciwa-ciwa cikin ƙungiyar Izala, baka cewa ana zargina da cin amana. Allah ya kare mutunci na. Ni ko ɗalibi na wanda ya yarda da magana ta ko roƙo bai. Duk mai kuɗin da ake ga ya ce dai na ƙasƙantar da kaina, na ce wani ba ni, sai dai in ya ga dama ya taimaka ni. Kuma garin da akwai shaidu, ba roƙo. Sannan ban zuwa wurin gwamna wurin roƙo. Gwamnan Kabi na mulki har ya ƙare bai sani ba, san shi ba. Manyan 'yan boko mu na Jega suna ƙare mulki ya su ƙare ba sani ba. Ban zuwa wata ran daga Abuja an ka ce wata ruwa ta samu sifika wanda ya rasu ya neme ni, sai ce ai bai sani ba. Sai wanda ce ne mace ya za a yi a ce baka san irin malamin su ba cikin Jega, kuma shi asibi ka kan kuma dan Jega. Wallahi sai da ya buɗi wani suruki na ya kawo shi wuri na, sannan ni ta neman lalura ta na kama mutunci na. Wallahi shugaban majalisar malamai ba ka iya tudda min da mutunci wanga yanki, sai dai ka yi hankuri. Wallahi ba za ka iya ba, da kai da yan kukuyen yaren da ka turo suna haushi. In gaskiya gare ka, ka kare kanka. Ai ni ban da masu kare ni, ban da ɗaya, ban da ɗalibai, kowa na ce kai ce ƙala cikin matsalar da na hana mu kowa magana, sai dai in mutum ya ɗibi iyaka ta ya magana, amma na ce a ƙyali don yana iyawa. Amma kai ka hito abubuwan da nace an yi, ka kare kanka, ba a yi ba. Amma ba turo ƴan koya koyo waɗanda suna yi don abin wanga yarinya an ka bashi, duk sare saren da ya kai mace ta an ka bashi, wanga gida na an ka ara mai na ƙungiya, ya za ya samu gaskiya gare su? Don haka ina gaya ma, wallahi shugaban majalisar malamai, ka sani tun ga ubana ka aza mai hanci, Allah ya kare malam ɗaya gama lahiya. Fiye da shekara 30 ana biya ta, a yi mitin nan, a yi mitin nan, an kasa komi da ni. Wallahi ko yanzu Allah zai kare ku. Te ku yi gyaran musibar da a cikin ku. Ni na ya gaba, wallahi Allah ya kai ni gaba, Allah ya kai ni gaba, kuma kai ka san na ya gaba. Wallahi sharrin ku da makircin ku duk Allah ya ije shi, ya kare Musa. Yanzu waɗanda 'yan koya koyo da kun ka turo suna haushi, suna ƙadahi, suna ƙarya, cikin su duk wanda nace Allah shi isa min gare, wallahi sai Allah ya isa min. Kun turo malami biyu sun ci mutunci na, sun ci zarafi na, na musu Allah ya sa, wallahi duk Allah ya isa min. Kuma kun sani, ba sai na waɗi sunan su ba, kowa ya ji abin da sun kai min na ƙazahi, na ƙarya, na tasku, kuma ga Allah ya yi min sakayya. To ko waɗanda in nace Allah shi isa min gare su, Allah zai isa min. Ran da Allah ya ni ban taɓa lahin da an ka ɗarme ni ba tun ina yaro har yanzu. To wani irin cin mutunci ne ba ku kare lahin da an ce kuna yi? Na ce kuna ciwa-ciwa, kuna dama-dama, kuna ajawo, kuna baranda cikin Izala, sai a ce a'a, sai in ce to ga inda hankali ba samu matsala ba. Kuma zan zo kanka, zan yi zaman kanka akan wadda ka jagoranci an ka raba kuɗin makamai. Eh, zan yi wadda an ka raba su, zan yi ba ko ba zan wa kowa ƙazafi ba. Wadda kan jagoranci an ka raba kuɗin makamai, zan yi bayani, kuma akwai shaidanu. Amma ni ka yi bayanin inda ni taɓa raba kuɗin cin amana na zalunci. Ni wa an gaba kuɗi na malamai a raba wata lalura, sai ni ce a ba malam wani ya yi. Sai wani malam ya zo wurin kunni na ce wallahi in kuɗin mu sun ka halaka kana biyan mu, kai mun ka amince maka tai da su gida a raba. Musiba wata kai musiba ba. Malamin da ba a amince a ba kuɗi ba, ana amince mai zan limamin juma'a? Eh, Ba mu amince ma da kuɗi ba, muka amince ma wurin addini. Da addini da kuɗi wai zama muhimmanci. To wayan ga koya koyo da kun ka turo, kun turo ɗayan jahilai. Dan ga mutum bai gari karatu ba haɗari na. Ya kun turo ɗayan jahilai suna haushi, wallahi da kai da su ba ku iyawa. Da kai da su da ƴan kanzaginka, wallahi ba ku iyawa da Yanusa. Gani nan bari nan da izinin Allah. Ku te ku gyara dama-damar da kuka yi da cin amana da kuka yi. Ni ku rabi da ni. To kai da kai mai ƙazafi kace, ni abu guda zan ce ma, abin da ka faɗa kai na kai min ƙazafi, ina addu'a Allah ya sa shi faɗan ma. Ba ka ce an sami mari ba, to Allah ya sa kai a sama marin. Kuma wannan shine ƙarshen jawabi na na yau. Kuma wagga fitina da shi shugaban malamai na majalisa ya kunna, wallahi Allah ɗaya san sada za ta mutuwa. Ba ka turo yaro ɗan jahili ya zo shi ya mu ya ɓaɓɓaci ubana, ya kama sunan ubana ga lasibika yana ɓaci. Yanzu ga yanan cikin shiya duk ɗaya mai albarka akai, mata da maza, wallahi ɗaya mai. Ko jiya ko wanda ya ce wallahi sai ya yanko mai sammaci, na ce kakkai, kakkai, kakkai ƙara, baki na yana iya kakkai ƙara, ban yadda kowa shi ƙara ba. Duk ɓacin da yawa ubana ka kuce mai kan wanda ya ƙyale ku bani da su. Kai da kakkunno nan kai za ka ci da izinin Allah. Wannan shine ƙarshen jawabi na. Malam Bala sai ya yi mana addu'a.